Farin cikin abokan hulɗarmu shine jin daɗinmu.
Dan neman ƙarin bayani sai ku sanar da shugaba daraktan gudanarwa Ado Ahmad Gidan Dabino a lamba 570 Sabon Titi Dandago, Kano, Najeriya. Ko ku tuntuɓe mu ta lambar tarho 064636839.
Tuna da suna Gidan Dabino International, fadar nagartattun ayyuka.
Fa'iza. Na'am. Ah, ba abinki ba, zauna mana. To matsa sosai ce. Sannu. In yana shafa ba komai? Sannu. A gashi yau jiki ma ya yi kyau. Kin ci abincin?
Ai na ɗau ayaba a cikin fridge.
Me yake so a girka miki?
A'a, na ƙoshi.
To a yi ko jinya da haka, haba Fa'iza.
Salamu alaikum. Hajiya.
Ka shigo, Alhaji.
Allah ya mai jikin?
Da sauƙi.
Ya Fa'iza, ya jikin?
Ka ganta nan ta ƙi cin abinci.
Ke ba ta ci abinci ba?
Wai sai ayaba ta ci. Take gaya mini.
To ke ayaba abinci ce? In za ki tsaya ki ci abinci, an taɓa ciwo ana zancen cin ayaba. Hajiya, zan fita.
To. Allah ba da sa'a.
Sai na da.
To a da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za a fita?
Eh, Muktar ne?
Eh.
Sannu.
Barka da asuba.
Na gajiya.
Lafiya na. Ya mai jikin?
A da sauƙi.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ya barka da asuba.
Barka ka dai.
Lafiya.
Na gajiya.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara.
Amin amin.
To Hajiya, ni zan fita.
To.
Sai an jima.
Allah ba da sa'a.
Allah lafiya.
Allah ya sa.
Ka zauna mana.
To Hajiya.
Bari in shiga ciki.
To, madalla. Sannu.
Sannu.
Ya kafar?
Da sauƙi.
Allah ya sauke. Ga wani ɗan abun nan, inibi ne da yar tufa.
Haba Muktar. Har da wannan wahala haka? Ko gajiya ba ka yi?
Oh, menene na abun gajiya? Ni dai fata na Allah ya baki lafiya.
Amin.
Allah ya
Na gode, madalla.
Allah ya sauke.
Amin.
Ni zan koma.
Tun yanzu? Haba Muktar.
Ba komai. Allah zai sauke. A idan ki ke da zauna, dan Allah ki zauna. Zauna. Haba. Ke da kike lallaɓawa.
Sai an jima.
Na gode.
Madalla. Ai na so a ce tuntuni kin zo duk kin ga guri, kin dai ganin sauran wuraren da muka shiga aiki.
Kai, amma wallahi wuri ya yi kyau, Muktar. Abin da ya sa ban zo tun da wuri na ga wuri ba wallahi, saboda duk ka san harkar tafiye-tafiye yanzu ba zama nake yi sosai ba a gari. Wai me ke faruwa ne, Muktar? Har yanzu baka sake tafiya Holland ba ne tun lokacin da muka tafi tare?
Ai abin ne Hajiya. Gaskiya yanzu ni na fi tafiya Japan. Dan na ga design ɗinsu ni da ya fi ƙayatar da ni. Sun fi latest design masu kyau.
Ko da yake abin da ka faɗa haka ne, amma fa Holland ma fa baka ga kayan da suka wasu sababbin design da suka fito da su ba, don wannan week ɗin na zo da kaya masu kyau masu ƙayatarwa. Sai ka ga motocin da na shigo da su tukunna.
Shikenan Hajiya. In za ki koma sai zan baki sauƙi. Duk abin da kika yi daidai ne kawai, ba sai lallai da ni ba.
Ba damuwa, Muktar.
Na daɗe ina tunanin karamci da kula da kai don ba kowane mutum ne zai tsaya tsayin daka har sai mutum ya samu sauƙi akan irin abin da ya faru ba. Don haka Muktar, dan Allah idan babu damuwa, son so in je in ga iyalanka ma gaisa.
Iyalai na za ki gani?
Muktar, ya na ga ka gina kai, ko ba ka so in je in gansu ne?
A ba haka ba ne. Ban yi aure ba har yanzu.
Haba Muktar, kamar kai a ce yanzu baka yi aure ba?
Ai akwai dalili.
Ko zan iya sanin dalilin, Muktar?
Gaskiya zai yi wuya, domin sirri na ne.
Ko da dai ba zan san gaba ɗaya ba, ai ka faɗa min kaɗan daga ciki.
Gaskiya ba dan kin matsa ba, ban niyyar gaya wa kowa ba. Amma idan ba za ki gaji ba, zan gaya miki kaɗan daga ciki. Abin ne dogo, amma
Alaikum salam.
Alaikum salam. Lafiya. Na gaji. Na gaji.
Barka dai, na gaji.
Muktar kenan.
Aiken da nema wajen Alhaji Bako. Ka kai?
Eh, na kai Alhaji, amma ya ban 500, ya ce yana gaishe ka.
Eh? Lallai Alhaji Bako yana son garta ka. Har 500? Lallai bai san darajar kuɗi ba. Mutar. Mutar, ba ba ka ji ne? Ka je ka kai cek cek ɗin nan banki. Ka ji ko? Sannan kuma ka biya ta wajen Alhaji Ibrahim. Gaya ma cewa idan an gama labulayen nan duk gaba ɗaya ya ba ka to da shi. Ka kuma biya ta wajen da ake sai da jaridun nan ka so min jaridu guda biyu. To ta cika da wannan me ke jira?
Alhaji, kuɗin sayan jarida da na motar da zan hau.
Kaga. Ka ji ko? A baka 500 ɗin sannan ka zo kai min wata tambaya ka ce ba kuɗin mota ko kuɗin jarida? In dan jarida guda biyun da nace ka so ne, to na ba sa.
Haba Alhaji, wai me yasa kake yin haka?
Kuma kuɗin mota ko ka tafi da ƙafa ko ka tafi ba abin da shafi.
Haba Alhaji, kuɗin da aka ba yaro kuma har sai ka sa ido a kansu. Ina kai ina kuɗin Muktar? Ai ka fi ƙarfin kuɗin Muktar. Yanzu saboda Allah haka ya dace abin da kake fa Alhaji, ka dinga adalci fa, kana sara kana duban bakin gatari.
Ko fa irin kusku ne masu ɓata 'ya'ya su zama rikakkun barayi. Ya za a bawa yaro kamar wannan 500? Me zai da ita?
Ga neman hanya.
Haba Hajiya, ke ya kamata ki dinga kwantarwa da Alhaji zuciya, amma kuma kullum ki dinga ƙara wa fetur, ki dinga ƙara wuta fetur, haka ya dace? Wannan faɗansa ne na kiyama.
Munafunci da kika koma kenan.
Ba san munafunci ba, gaskiya ce.
Saurara, saurara.
Ki dinga ɓata yaron nan kina dan ba ɗanki ba ne.
Amarya ya shiru. Saurara.
An zo an ba ta da mijina za a
Ai maganar gaskiya
ce, amma na so ku da mijina.
Ai ɗa na kowa ne, da ɗa da dukiya ba a musu mugunta.
To saurara na ji, kai je ka tafi inda zaka je ka ci abin da zaka yi. Abin da nake so ki gane. Da kai da kaya mallakar wuya ne.
Ban ga
Ai zuwa a'a, ba abin da sha miki.
Kar ki ƙara ce
Ai ce to ya isa, ba na son surutu kuma. Ai zuwa ya gaya min da baka. Ya ma nuna min kuɗin. Ko ba ya sani ma za ka ma tafi ya je ya sakarci da kuɗin.
Amma
So nake ne ya sakarcin.
Yau in wani abu ya same ka, tunda ba ka da ɗa namiji, wannan yaro shi zai tsaya tsayin daka ya ga inda ƙarfin sa ya ƙare.
Ai Allah ne
za ka riƙe da kana shiga tsakanin ka kai da ɗanka. Ɗanka ne.
Allah ne ba shi wanda yake riƙa, kuma cikin da ya haifi mace shi zai haifi namiji.
To duk dai a bar magana.
Wata ta haifo macen mana.
Ya isa. Ke.
Ai Allah ne mai ba da haihuwa, bari in gaya miki. Yau ta ma na shigo gidan haka za a yi mun gorin haihuwa. Haihuwa ai ta Allah ce, in gaya miki, kuma ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta.
Wani da na gaya miki na
Haihuwa kuma yanzu ma bai sani ba, albishirin ki tsohon ciki ne da ni.
Sai dai haifo kashi.
Ya ai sai dai kawai a yi shiru. Don harka Alaji. Sunan dai kawai kurin dai ina aiki ne kawai.
Abin da nake so da kai, harkar duniya yanzu haƙuri ake yi. Idan kai haƙuri wata ran sai labari. Dama ina son ganin ka. Baba ta gaya min ita a duniyan nan ba abin da take so irin ta ga ka samu abokiyar zama. Don tana buƙatar mataimakiya. Saboda Allah a ce komai in ya tashi sai dai ni zan je. Yanzu da a ce kana da matar da bata ɗebe mata kewa ba, ta riƙa taya ta kuma wani aikin.
Ya aiki nan. To yanzu daga ɗan fara ɗan aikin na kuma a fara min zancen aure, aikin bai kai aiki ba fa. Yanzu nake gaya miki matsala a ciki.
Eh to, yaron kirki dai ba a tsallake maganan iyayensa. Ita dai burin baba bai wuce ta ga ta sami 'yan jikokinta ba kuma masu ɗebe mata kewa.
To shikenan yaya. Na yi ƙoƙari in gani. Ni zan koma.
To.
Sai in an kwan biyu in kin gani.
Ka gaida baba.
To. Sai an jima in mai gidan ya zo kya gaishe shi.
To.
To, ina ganin ka. Yes, madam.
Alhaji, aikin ne da yawa. Tun safe nake ta yin abu ɗaya. Wannan duk na gama da su. Wannan ne suke saura, kuma wannan ne yake yin balance. Wannan duk na bi su ma. Shi ne ce ko gida zan tafi da su gobe da sabon Allah ya kai mu. Sai mu fito da shi.
Kaga, duk aikin da na baka a ranar nake so a gama. Ka gama waɗansu, ba ka gama waɗansu ba. Saboda me za ka ce za ka ɗauka min kayana ka cikin gida? A yau nake so a gama mun aiki. A yau muke so? Ba na son kai mun kayana ko ina. Saboda haka lalle ka je ka gama mun aiki na komai dare. Ta shiga wani guri. Ka ji abin da ke gama?
Na ji, Alhaji.
To tashi ka je ka samu aiki na yanzu ka ji.
Dama ina so in gaya miki wata magana ne. Bilkisu.
Na'am yaya.
Kin san Muktar yana matuƙar son ki kwa?
Ni fa ba ni da ra'ayin soyayya da shi, saboda haka rabu da ni kawai.
Bilkisu.
Na'am yaya.
Ki ji tausayin bawan Allah nan. Kada alhakin shi ya kama ki.
Fatan da kake yi mini kenan? Ai shi kenan.
Baki fuskance ni ba.
Ba kuma zan kuma taɓa fuskantar ka ba. Domin kana yi mini mugun fata irin wannan.
Wato mugun fata ne dan Muntari ya ce yana son ki.
Ƙwarai kuwa, mugun fata ne mana.
Shashashar banza mahaukaciya, ai duk ina jin abin da kike faɗa.
Baba, ni fa ba haka nake nufi ba. Cewa yayi alhakinsa zai.
Ya rufe min baki, mara kunyar banza. Shi Musa ɗin ba ɗan uwanki ba ne? Babanki ba da ubansa da babanki abokanan juna ne kafin su mutu lokacin suna raye.
Ka samu abin da kake so tun da ka sa baba har ta yi mini faɗa.
Ko kusa, kada ki ɗora min laifin da ba nawa ba. Ka amince da tayin da na yi miki?
Ban amince ba, ba kuma zan amince ba. Sai yaya?
Sai in je in gaya masa, in ce shi ɗan banza ne.
Yi gudu, ga hanya nan, in kaga za ka iya gaya masa.
Me zai hana?
Idan ka faɗi sai a sani a tando a rufe?
Ko ɗaya, babu mai saki a tandu balle ya rufe. Soyayya ai ba yin ta dole.
Wani aiki kake ko ba gama wadama?
Abin nan ɗin nan ne bai haɗu ba, shine nake ta abin nan.
75,000 ko?
Eh.
Ka gan su?
Na gani.
To, ga wani. 500,000 na ji Alhaji Bako.
To.
Ka gane?
Na.
Sannan za ka je wajen Alhaji Ɗanladi, za ka karɓi wancan cek na 100,000. Kuma ka tabbatar ka tafi da tela, kar ka sake mun sakar irin na kwanakin baya. Ka zo kana ɓata min lokaci. Ka ji abin da na gaya ma?
Na ji, Alhaji.
Ko ba sa ci. Me ke jira ne?
Alhaji, sai dai ba ni da koko. Eh, kuɗin mota.
Ɗin me? Nan da ofishin Alhaji Ɗanladin da zuwa wajen bankin mun nawa ne? Bai fi kilomita 1.5 ba ko kilomita 2. Kana yaron ka ba za ka iya taka da kafa ka je ba? Sai na ba kuɗin mota? Ha?
Ko a cikin kuɗin kake so ka dafa? Eh, malam, idan za ka tafi ka tafi, in ba za ka tafi ba ka aje mun kayana. Abin mamaki. Yaro yaro. Amma zamanin mu da muke tafiya sai mu tafiya kilomita 10, 20 ma a ƙasa ba mu damu ba. Kai kana yaron ka malam ka za ka ce wani kuɗin mota.
Yawwa Bilkisu. Bilkisu, Balaraban ba nan ne? Na zo ban same shi ba.
Ni ma yanzu nan baba ta turo ne in kirawo shi.
A Bilkisu, na ji saƙon ki gurin Bala. Na gode, Allah ya bar mu tare.
Wane irin saƙo kuma?
Bilkisu, daɗi na da ke zaune ko Bala ba gaskiya ya gaya min ba ne.
Kai da me ya gaya maka?
Ai kuma shi ke. Bilkisu, zancen kuma in gaya miki abin da ya faɗa ai bai taso ba, a bar ta kawai ya wuce.
Wannan ku ya shafa, ba ta shafe ni ba.
Ka yi haƙuri bisa abin da na yi ma. Kuskure ne na yi wanda zuciya ta ta haifar mini. Don haka ina fatan za ka yafe ni. Ba ni da wani tauraro abin kallo kamar kai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ba gaskiya ya gaya min ba ne.
Kai da me ya gaya maka?
Ai kuma shi ke. Bilkisu, zancen kuma in gaya miki abin da ya faɗa ai bai taso ba, a bar ta kawai ya wuce.
Wannan ku ya shafa.
A Bilkisu, gaskiya ban daɗin abin da kike yi. Wallahi na ɗauka da wasa ne. Ban taɓa zaton za ki iya gaya wa Muktar cewa ba ki son shi ba. To Bilkisu, shikenan. In Allah ya yarda daga yau ba zan sake miki maganar Muktar ba tunda ba ki son shi. To kada ki yi ki shara ake tashi ki gama ɗakin ki ko? Sai ki zauna a nan.
Balaraba ta mai girma, ƙaunar mu ba ta yanke ba. Muktar aboki babba, ƙaunar mu ba ta yanke ba. Allahu gwanin yin baiwa, a gare ka nake godewa, dan kai mini ɗimbin baiwa, ka bani aboki babba. Aboki taho nan zauna, dan hira da kai ke raina, Muktar idan mun zauna, hirar mu ba ta yanke ba. Ya Balaraba ni na lura, zaman mu da kai mun shura, ko Wanga wata ya ga zara, lallai zancen ba wai ba.
A zaman mu na duk yarinta, Mukutaru ko baya cuta, kowa ya ga ya shiryo ta, lallai ko ba sa zauna ba.
Balaraba na sun sanni da kai kan ƙauna, ka san dukkan sirrina, matsayin ma yau sai rabba.
Mukutari na nushe ka, kai na daɗani na baka, amana ce a gare ka, ka riƙe ni masoyi babba.
Amanar nan da ka bani, a gare na a yau ta yi nuni.
Nata ne ya tsanani sosai.
Yanzu dai babu kuɗi. Ni kai na nan ba cikakkiyar lafiyar gare ni ba, da an samu dan kwanta dan bincika ni ma ni kamar na ji daɗi. Allah ya sauƙi.
Shikenan Alhaji. Allah ya sauke. Ni zan koma. Amma yau ba zan samu zuwa ofis ba. Tashi lafiya.
Yaya har yanzu Muktar bai dawo ba?
Ya tafi neman wani abokin shi ne wanda yake aiki a nan asibitin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu baba. Bilkisu. Sannu. Ya ta yi ne?
To, da sauƙi dai.
Allah ya sauƙi. Bilkisu.
Na'am Muktar.
Yaushe kika zo?
Wallahi bai daɗe da nan
Ba takardar magungunan da aka rubuto za a saya.
To. A duk kuɗin hannuna sun ƙare.
To, ko wannan 150 ɗin na hannuna zan baka ka.
Ku bar shi. In na karɓa da me za ku ci abinci? Zan da ya fita kawai in ga abin da hali zai yi.
To, Allah ya taimaka.
Amin. Allah ya sauke. Bari in je.
Ina zuwa yaya.